Ba a son ka tambayi mutane biyu a wurin fatawa, mutum ɗaya za ka tambaya. Ka duba wanda ka nutsu da addininsa, da fahimtarsa, da alamomin tsoron Allahnsa, da adalcin magana. In ya zo yana da adalci na yin magana, bai cika yin magana da zalunci ko da son rai ba. Mai irin wannan, sai ya ce shi ya dace ka tambaye shi, wanda ke da irin waɗannan siffofi ɗin: mai ilimi, mai fahimta, wanda yake da alamomin tsoron Allah, mai adalcin magana. Wani lokaci fa mutum iya da ilimin amma bai da adalcin magana, musamman a society irin mu na yanzu. Wallahi duk fatoyi da ake saɓani da yawansu, mafiya yawa in kana da fahimta za ka ga ba wai matsalan ilimin ne sabanin ba, a'a, damuwar shine ɓangare kaza sun ce kaza, mu dole mu nemi hujja don mu rusa abin da suka faɗa. Bangare kaza suna kaza, mu ma dole mu rusa. Wallahi wannan ba addini ba ne. Mu a Musulunci, ko shaidan ne ya faɗi daidai, za mu goyi bayansa. Addinin nan ba namu ba ne, na Allah ne, kuma sai mu yi addinin yadda Allah yake so a yi shaka za mu aikata shi. Don haka a ka'ida ya ce ka riƙa avoiding buga maganganun malamai. Shine tambaya ɗaya a garinku, sai ka kai ta masallacin bakin kasuwa, ka je masallacin Juma'a can, kai a yi ta yawo da tambaya ɗaya wurin malamai. Wannan ba daidai ba ne. Ibn Uthaymin yake cewa kar ka yi tambaya sai wanda ka amince da iliminsa da tsoron Allahnsa da fahimtarsa, da in ka tambaye shi abin da ya baka za ka yi aiki da shi. Amma kawai mu yi tambaya don bari mu ji shi kuma me zai ce, to wannan ba addini ba ne. Mu yi tambaya ne don a ba mu amsa, mu yi aiki da ita. Na biyu, wata matsala ce ijtihadiyya, wani malami sai ya amsa ta mai sauƙi ce. Shi wanda ya tambayi malamin da shi ya yadda ya tambaya. Kai ba wanda ya tambaye ka, kawai ka ji ya amsa, ya ɗauki fatawar Imamu Malik rahimahullah, kai kuma sai ka ɗauko ta Shafi'i kai ta kafirtar da shi, kana bid'antar da shi. Wa ya tambaye ka? Shi tambayarsa aka yi don an nutsu da shi. A wasu al'amura mu riƙa avoiding sa baki cikin abin da ba mu aka tambaya ba, sai dai in wannan tambayar ta haifar da wata matsala mai girma wacce take da alaka da ko kadaita Allah ko kuma wani abun da ya kama da haka. To ko a nan idan za ka yi magana, sai ka kawar da shubuhar, ka yi magana ta ilimi. Shi da aka tambayan, wanda ya tambaye shi da shi ya yadda. Kai wanda ya zo tambaye ka, da kai ya yadda. Amma kar mu riƙa mai da matsala ta fatawa, matuƙar wannan kauli din da aka yi akwai ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, akwai yalwan fahimta, to sai ka ɗauke ta da sauƙi. Akwai matsaloli da dama irin waɗannan, sallama ɗaya a biyu a sallah ko kuma sallama biyu ko ɗaya, duka matsala ce, kowanne kai a shari'a ya yi. Mafhum? Matsaloli na yin sallah a dare, raka'a 11 ne ko sai an ƙara, kowanne ka ɗauka akwai wanda suka yi fatawa da ita. Kowanne ka ɗauka. Matsalar riƙe tasbaha ko rashin riƙe tasbaha, duka wanda ka ɗauka akwai wanda suka ce halal, akwai wanda suke ga ba halal ba. So duk wanda ka ga ya amsa da aka tambaye shi, wanda ya tambaya da shi ya yadda. To akwai matsaloli da yawa, duk ƙoƙarinka a duniya ba za ka haɗa al'umma yau su da su haɗu kai ba. Don me? Don wani saɓanin sama da shekara 1400 ma an yi shi, wani sama da 1300. To ta za yanzu ka iya magancewa? Ba zai iya yiwuwa ba. To amma inda hatsarin yake shine sai ka ɗauka wai fahimtar ka kai kaɗai ita ce daidai, duk wani wanda ba kanta ya hau ba kana ganin sa ɓatacce. Lokacin da kace shi ɓatacce ne, ka tuna a magabata, watakila a zamanin sahabbai akwai wanda suke kan fahimtar, a tabi'a akwai wanda suke kan fahimtar, a atba'u tabi'ina akwai wanda suke kan fahimtar. Sai ka haɗa hukuncin, to duk waɗancan ka jefa hukunci a kansu. Kalmar da ka jefe shi da shi, kana iya jifan su da ita baka sani ba. Mafhum? Tayyib. Don haka a riƙa yi kiyayewa. Kuma shi yasa sati da ya gabata na ba da koda hujjoji na takaddu na fatawa na malamai da ya dace mu riƙa riƙewa muna aiki da su.